Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, mai tambaya yake cewa, ya ce malam, ni ne na saki matata sannan saki uku, sannan sai ta yi wani aure, to sai ta fito, to sai na dawo da ita. Ya ce to amma daga baya sai nake samun labarin cewa wata ‘yar uwata ce ta bata shawarar cewa ta kashe aurenta domin na dawo da ita. Ya ce to malam, wannan me hukuncin wannan?
Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullah. A ita dai wanda ta ba da wannan shawaran ta kuskure, ba cewa mata ta kashe aurenta don ta koma gidan mijinta. Amma tun da aure ne aka yi ingantacce, ko da ta kashe aurenta da niyyar ta koma gidan mijinta, za ta iya komawa. Auren ne ba a haɗa baki a yi shi don a sake a koma gidan miji, amma bayan an yi auren kuma za ta iya wato ainihin ƙin zama ta ce tana son ta koma gidan mijinta. Ma'ana in ta yi haka ɗin bai zai hana mijin ya sake aurenta ba. Misali ma wanda ya fi wannan tsanani, kamar ta je ta yi ma tana gidan mijinta, sai ta je ta yi magana, ta yi yarjejeniya da tsohon mijinta cewa za ta je ta kashe auren. Idan ta kashe aure za ta dawo, sai ya ce bismillah, ki je ki kashe in sake aurenki. Abin da ya aikata haramun ne, amma in ta fito din kuma shikenan zai iya aurenta, saboda ai shi wancan mijin shi yadda ya sake, amma dai abun ba daidai ba ne. Saboda haka na kawo wannan misali don aikata haramun wajen rabuwan aure kuma baya haramta halal. Tunda an ce in ta auri wani ya sake ta yana iya aurenta, to don sun je sun biyo ta hanya ta haramun an raba auren, to wannan bai zai nuna cewa auren bai zai koma ba.